Masu kallon mu, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda ni Fatima Rabi Gwadabe zan gabatar muku a wannan lokaci. A shirinmu na baya da ya gabata, idan har kuna biye da mu a ɓangaren mu na Fatima's Moments, mun yi katarin zaɓo muku jihar Katsina, wanda a wannan lokaci ita za mu wakilta a cikin shi wannan shiri namu. Ita wannan jiha ta Katsina tana arewa maso yamma na Najeriya, sannan kuma akwai garuruwa da suka yi shura a cikin ita wannan jiha, kamar irin garuruwa irin su Daura, Funtuwa, Jibiya da dai sauransu. Har ila yau kuma ita wannan jiha ta Katsina tana ɗauke da ita ma ƙabilu daban-daban, amma dai waɗanda suka fi rinjaye a ciki su ne zan iya cewa Hausawa da Fulani 'yan uwanmu gaba ɗaya, daidai ni Fulatancin na sai a hankali. Sannan kuma ƙarin abin shine ita wannan jiha ita ma ta yi shura a ɓangare na kasuwanci, noma da dai sauransu. Ba zan dai in ce zan yi shiru game da ita wannan jiha ba sai na yi muku wannan kirarin da ta shahara da shi: Katsinan Dikko, ɗakin kara, kunya gare ku ba dai tsoro ba. Masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, ina farin cikin gabatar muku da baƙonmu da ya tattaki tun daga jihar Katsina ya shigo cikin wannan zaure tare da mu don mu gabatar da girki tare da shi, wato Lawan Ibrahim Gungu, wanda aka fi sani da Bawan Mata. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, Bawan Mata zan ringa kiranka ko kuma Lawal?
To duka sunaye na ne. Shi Lawal Ibrahim Gungu suna ne kika faɗa na asali na yanka.
Amma da an ce Bawan Mata, kat ɗin kenan.
Yawwa. To shikenan, kin faɗi nickname ɗin shine kowa zai gane.
To masha Allah. To masu kallon mu, abu na farko da za mu fara gabatar muku a cikin wannan shiri ita ce shinkafa da wake. Kafin mu fara haɗa ta, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi ta. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi shinkafa da wake, ana buƙatar shinkafa, wake, kifi, lettuce, tumatir, ƙwai, albasa, mai da kuma yaji. To, masha Allah, Bawan Mata. Na ga tukunya kamar tana tafasa ko?
Ga tukunya nan tana tafasa.
Yau wato yanzu da me za a fara haɗa wannan shinkafa da wake?
To kin ga a yanzu haka dai ga ruwan zafi na.
Mm.
Eh, na ɗora shi yayi zafi.
Mm. Eh, eh.
Haka ne ko? Sannan kuma ga wakenmu. Shi wannan waken za ki ga already na ɗan tafasa shi, shi ma yayi zafi.
Mm.
To yanzu zan ɗauki na'am?
Eh, ba ɗanye ba. Ba ɗanye ba kenan.
Eh, ba ɗanye ba ne. Ya riga yayi zafi.
Eh, eh.
To yanzu kin ga zan ɗauki wannan saboda zafi. Sai eh, kar a ƙona hannu.
Kar a ƙona hannu gaskiya, tabbas.
Ai ni ƙwararre ne akan girki.
Ba sha Allah, ga ka ga masu kallo suna gani ai.
Eh, masu ba da wannan shaidar to a je gidana.
Mm. Mata ne suka ba da shaida ko maza?
Mata.
Bawan matan.
Ai ni kullum abin alkhairi na shine in ga na sa mata dariya kamar yadda na sa ki yi.
Mm. To ba sha Allah, buɗe ka zuba mana waken.
To bari ki gani. To kin ga ruwan zafi ko?
Mm.
To idan za a zuba wannan waken sai a fara zuba wannan.
Tunda ya ɗan fi yawa.
Bismillah. Eh, tunda ya ɗan fi yawa.
Yana kana baya-baya, ko tsoro kake?
Eh, saboda a'a, ba na tsoron ruwan zafi ai, in dai bayani ne na girki.
Mm.
To bari ki gani yau za ki ci.
Za a ba mu mamaki.
Eh, za a ba ku mamaki. Za ki ci irin abincin da kika daɗe baki ci irinsa ba.
Mm. Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
Ka san mu a nan Kano daman da an ce shinkafa da wake, garau-garau kenan.
Eh. To kin ga yanzu gashi na zuba wake na akan ruwan zafi ko?
Eh.
To idan na bashi kamar minti 5 haka yayi zafi tare da waken.
Mm. Ya ƙara tafasowa.
Ya ƙara tafasowa. To ita wannan shinkafar dama na riga na gyara ta, ba tsakuwa ba wani abu a ciki.
Eh. Mm. Eh.
To sai in ɗauki shinkafar sai in zuba a ciki.
Masha Allah.
To da an yi wannan, in dai magana ce ta shinkafa da wake, to shikenan an gama.
Eh. Eh. An gama magana.
Sai dai kawai a jira ya dahu a sauke.
Masha Allah.
Ƙwarai da gaske. To yanzu sai in maida in rufe.
Gaskiya ne.
Kina ji?
Mm.
Kin ga na rufe ko?
Eh.
To shikenan zan ba ta lokaci. Za ta ci gaba da dafuwa a haka har ta dafu baki ɗaya.
Eh. Kafin wakenmu ya tafaso, shi wannan suna Bawan Mata, ya aka yi aka same shi?
Mm. Mm. Eh, shi wannan suna Bawan Mata na same shi ne a dalilin kyautatawa mata da nake yi.
Mm. To fa.
Saboda in kika kula, duk girman namiji a duniya to mace ce ta haife shi.
Mm. Haka ne, haka ne.
To ni tun ina yaro ƙarami da na taso sai na zama mai tausayin mata.
Mm.
Ya zan yi in kyautata wa mata? To a dalilin haka wannan suna daga nan sai ya bi ni Bawan Mata, Bawan Mata.
Masha Allah, su ne suka sa maka sunan ko kuma kai ka sa wa kanka?
Su matan da kansu suka ga na cancanta, eh, su ƙirƙiri wani abu da za su haɗa kansu da ni tun da sun gani ina tare da su.
Mm. Haka ne.
Sai suka bani wannan suna.
Bawan Mata, kana da iyali?
Eh, ƙwarai da gaske.
Tana kallon ka, tana jin ka.
Akwai iyali. Mm.
Ka ce da ba a ɓangaren girki a je gida a tambaya.
Eh.
Me da me kake dafa mata ko me da me kake taimaka mata gurin?
Ai ita ce shaida.
Mhm.
Idan in kuka saki wannan program ɗin naku, to na tabbata har comment sai ta je ta yi.
Mm. Masha Allah. To ai yanzu nan kai ne wakilinta.
Domin ta san ta san wannan hannun na dama da hagu in dai akan girki ne.
Mm. Gaskiya ne.
To ba dai za a haɗa da ita ba, amma dai ana gwada.
Mm. To masha Allah.
Ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Eh, abubuwan da nake dafa mata suna da yawa.
Mhm.
Kin ga kamar wannan shinkafa da wake din, ita ma tana son su sosai.
Mm.
Nakan yawan girka mata irin wannan.
Mm.
Irin su taliya, alkubus, tuwo, fura. Ke in kika ji irin abincin da nake yi, to ke za ki ce ma ai ni baki ɗaya a gidan abinci nake aiki.
Mm. Masha Allah. Eh, to ai kaga dama musamman da kace fura ma Katsinawa an san su da fura sosai.
Ai tana ƙara farin ciki ne. Ai shi mai shan fura za ki ga walwalarsa daban take.
Masha Allah. Mm.
Su masu kallon mu shaida ne akan haka.
Gaskiya ne. Ni ma shaida ce gaskiya akan haka saboda ina son fura.
To kin gani?
Gaskiya musamman wadda irin ba a dame ta ɗin nan ba, kaga cewa ta abin nan.
Eh, aka ɗan sa mata yogurt da nono sai kin ga kana sha kana murmushi.
Eh. Ba a magana. Ka san irin wannan ba sai ka wani suka sukari da yawa ba, garɗin ma kaɗai ya isa.
Ƙwarai da gaske.
Mu dawo kan shinkafa da waken mu ɗan duba mana mu gani.
To ga tana akan wuta tana ta ƙoƙarin eh, to ga shi dai
Ko in ce kan waken mu. Eh, to ai kaga alamun ma ya fara tafasowa, mu dai ɗan ƙara jiran shi.
ya, ya fara, ya fara tafasowa, mu ɗan bashi ɗan lokaci kaɗan zai yi da tafasa.
Mm. Eh,
Ya kika gani?
gaskiya ne.
Baki ga na saka albasa a ciki ba?
Abin da nake so in tambaya kenan ko ban ka sa kanwa ba.
Ita wannan albasai tana madadin kanwa ne.
Mm.
Eh, saboda bayanai da aka samu na ci gaba daga bakin likitoci cewa kamar ita kanwa saboda ɗan yawan ciwace-ciwace da wasu abubuwa.
Okay. Mm. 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 Musamman ga manya a ce ciwon hawan jini haka.
Very good, very good.
Eh.
To sai aka ga ya kamata a ƙaurace mata. To duk wanda zai yi girkinsa irin wannan a sakamakon kanwa, idan ya sa wannan albasar, to shi kenan za ta yi replacement na wannan kanwan.
Mm. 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 Kaga amfanin da kanwa za ta yi albasa za ta maka.
Ƙwarai da gaske. Ai za ta mafi, eh, za ta mafi na kanwa.
Nan da nan waken ka kenan zai dahu. Eh, sannan kuma ka san dama ita albasa ai akwai ƙara ƙanshin girki sannan ga ɗanɗano. So kaga abin nan biyu kenan masu kallo suka samu.
Ƙwarai da gaske. Ke kanki yanzu baki ji ƙamshin albasar ba?
Mm. Ai ƙanshin na musamman ne tun ana dafa za ka ji irin abin sai sun gwada tukunna sannan za su gaya mana.
Wannan gaskiya ne.
Masha Allah.
To mu ɗan ƙara bashi ɗan lokaci kaɗan.
Mm, bari mu ɗan jira shi.
To za ki ga yanda ake so.
Masha Allah.
Eh, kamar yadda kika tambaye ni, duk da dai ni ba tambaya aka kawo ni in yi ba, girki ne.
Eh, ai kowanne.
Yauwa, amma dai zan iya cewa wani abu.
Da ansa tambayan ma duk za ka yi. Mm, mm.
Ƙwarai da gaske. To ke kanki yanzu yanda kike ga na yi girki na, ai kin tabbatar da cewa ana ƙoƙari.
A'a, an dai fara masu kallo kuna gani an dai fara.
Mm. To da Allah in tambaye ki, shin kamar yanda nake gaya miki cewa muna kwatanta girki ni da matata?
Tukunna. Uh-huh. Eh.
To ke ma haka ki?
Ni hakan da ka faɗa ya mun daɗi.
Eh, to.
Kuma like irin maza da yawa ya kamata a cewa daman su ma su ringa koyi da irin wannan abun.
Mm. Gaskiya ne.
In kana da lokaci ban ce kullum sai ka yi ba.
Mm.
In kana da lokaci ɗan tayata ba laifi ba ne ba.
Ai ko baka da lokaci, ka samar da lokacin da kake taya iyalinka girki.
Mhm.
Domin wannan abin yana daga cikin tausayi wa matarka.
Yana da kyau. Sosai. Haka ne kuma kaga wannan shi ma koyi ne ma da fiyayyen halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dai ai kaga wani zai ce ai lokaci.
Mm.
Wani ya fita nema ka san kowa da irin yanayin neman sa.
Haka ne.
Wani ya fita tun safe sai dare zai dawo shi ma yana buƙatar ya huta. Amma lokacin aka ɗan samu hutu ba laifi ba ne ba.
Haka ne. Ba laifi ba ne.
Gaskiya ne.
Kin san ita zuciya tana son mai kyautata mata.
Sosai sosai. Mm.
To matuƙar za ka riƙa iya taya iyalinka abubuwa irin waɗannan, ɗan sharar cikin gida, ɗan wasa da dariya, abubuwa kamar da kika faɗa ga sunan da yawa sunna ne na shugaban halitta.
Gaskiya. Mm. Mm. Kuma ka san wannan abun ma like ba wai ita kanta abun zai wa amfani ba, yara ma da aka haifa suke tasowa su ma za su yi koyi da wannan abun.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
Za su gane cewa okay ya kamata su ma nan gaba su dinga taimakawa iyayensu da ƴan uwansu da su ma kuma in sun samu nasu iyalin. Bawa mata kan mu cinye lokacin.
Gaskiya ne. To saboda haka ni adda ni addu'a da zan yi wa mata a wannan ɓangaren.
Zuba mana shinkafan nan kawai. Mhm.
Allah ya ba kowace mace miji irin yadda Allah ya ba matata ni.
Mm. To amin.
Eh, in dai a ɓangaren girki ne. Ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
To alhamdulillah, to kin ga yanzu waken mu ya tafasa.
Mm. Eh.
Kina ji ko? To zan ɗan sa wannan ludayin sai in ɗan ƙara motsawa.
Eh.
Kin ga albasa ko?
Gaskiya ne.
Wannan shine alamun cewa albasa ta yi replacement na wannan ita kanwa ɗin da nake faɗa miki. To kin ga a daidai wannan lokacin sai in ɗauki shinkafan nan sai in zuba ta a cikin waken.
Eh. Mm. Masha Allah. Bismillah.
To bismillah. Sai ido ki kallo. Kin ga yau a dandalin nan?
Mm.
To za ki ci girki irin wanda kika daɗe baki ci irinsa ba.
To shikenan mu je zuwa dai.
Idan ma kar ki ce na fiya zaƙiya da sai in ce irin wanda baki taɓa ci ba.
A'a gaskiya shinkafa da wake dai an taɓa ci amma dai wannan dai da alama dai to.
To
Za a bamu mamaki, eh.
Kin ga an zuba ta ko? To idan ana buƙata za a iya sa shi ludayin.
A juya ta ta haɗe.
Eh, sai a juya ta da wake ɗin, kin ga sai ta haɗe.
Mm.
To kin ga a iya haka, to duk mai ra'ayi na irin wannan abincin yanzu na san miyansa ya fara guda.
Gaskiya ne.
Wadai saboda sun san an haɗa kayan daɗi.
Masha Allah. Yanzu daga haka za mu jira ta dahu.
To yanzu yanda eh za mu jira.
Mun gama shinkafa da wake.
Ai in dai muka jira ta dafa ɗin nan, to maganar shinkafa da wake an gama.
Mm. Sai zai a je a haɗe, a je a haɗa da kuma mahaɗinta kenan.
Sai da mahaɗinta. Tunda akwai mai, akwai yaji.
To bari mu je mu sallami masu kallo. Mm.
In ana so abin ya ɗan ƙara armashi, eh, irin ɗan kifi haka kamar yadda za mu yi a yanzu.
Gaskiya ne. Armashi. Mm.
Ai ba a ba yaro mai ƙiuya.
Kar ka ba masu kallo sata ansan nan, kawai dai bari su biyo mu.
To shikenan, bismillah.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tasha Arewa 24. A kashi na farko na shirin muna gabatar muku, ko in ce mun haɗa muku wake da shinkafa, inda kuma yau muna wakiltar jihar Katsina ne wadda take yamma, take arewa maso yamma na Najeriya. Yanzu kuma abu na gaba da za mu yi shine, ko in ce su ne mahaɗin ita wannan wake da shinkafa. Masu kallon mu, kafin mu fara haɗa su bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi su. To, masha Allah. Yanda dai kuke gani har yanzu dai muna tare da bawan mata.
Mm.
Bawan mata, na ga mai yana ta zafi.
Na'am. To a zahirin gaskiya ba zan ɓoye miki ba.
Mm, mm,
Ni a cikin rayuwata Allah ya saka man son shinkafa da wake da kifi.
mm. Masha Allah.
To yanzu a ɓangaren soya kifi kuma, to ga man nan yayi zafi.
Mm, mm, mm.
Haka ne ko?
Eh,
Idan kika kalli shi wannan kifin, za ki ga na ɗan saka masa kayan daɗi da ɗanɗano wanda ko da ba a so, eh, da kayan ƙamshi.
eh. Da kayan ƙamshi. Eh.
Ai iya yanzu ƙamshin ai za ki daina dukan maki hanci tun kafin a soya.
Mm. Tun ma kafin a soya kenan. Gaskiya ne.
Sannan ko da shi kansa mai kallo bai kai ga ci ba, ya san wannan ƙamshin to zai iya zuwa har inda yake.
Mm. Zai ba da ma'ana.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
To yanzu bari ki ga abin da za a yi tunda mai yayi zafi. To sai eh soya za a yi.
Eh, soya kenan za a fara. Eh, to ni ma kafin a gama soya, tunda muna da ganyen latus
Eh, kin san ni a ɗabi'ata ban fiye saka mata aiki ba.
da tumatir da albasa. Mm. Eh.
To amma tun da dai abin wannan so ake yi.
Ai wai kaga ka kama wannan in kama wannan.
Haka ne, haka ne.
Eh.
To ba komai, to an yafe miki yanka.
Masha Allah. To ni ma na gode.
Eh, an yafe miki. Ya kika ji?
Gaskiya ne.
Ai ƙarar man kawai zaki tabbatar da man yayi zafi, sannan kuma shi kifin ya sha kayan haɗi.
Eh. Gaskiya ne, zai ba da abin da ake so.
Haba haba haba.
Gaskiya yau mai ɗanɗano zai caɓa, amma ina tunanin ni ya kamata in ɗanɗana.
Mm. Allah ko?
Eh to, bari dai mu jira mu gani.
To ba kuma yake mace ce ba laifi sai a baki. In dai bayani ne na soya kifi, to in Allah da daga yau duk wanda ya ga wannan soya kifin, to ko bai iya ba shi ma zai gane ga yanda ake soya kifi.
Mm.
Kina gani?
Eh.
Sannan ke kula an yi balansin, wani bai hau wani ba.
Gaskiya kowa ina ya samu guri.
Yanda zafin man zai riƙa duka kifin yanda zai soyu da wuri.
Masha Allah.
Haka ne?
Haka ne.
To yanzu inda muka zuba shi a ciki sai mu ɗan bashi lokaci ɗan ƙanƙani.
Mm. Eh. Kuma kaga ai wutan mu daman ba da yawa muka sa ta ba.
Ba dai aka sata ba. Ai eh, ai ita kanta wutar idan ta yi yawa ai barazana ce a wajen kifin.
Eh, yanda zai soyu ya dahu kuma. Mm.
Amma in aka sai ya ƙone.
Gaskiya ne, sai ya ƙone bai soyu ba. Sosai.
Amma idan aka bata daidai misali, to sai ki ga ta dafa kifin daidai yanda ake buƙatar ya samu zafi.
Mm. Masha Allah.
Yauwa, ɗan lokaci kaɗan. Kina ta yanka ko?
Ah, ai gashi an gama ma da lettuce ɗin.
To shikenan, to sai ki dawo ɓangaren tumatir.
Saura tumatir kawai yanzu.
Idan kika gama da tumatir kuma sai ki dawo ɓangaren albasa.
Mm. Albasa, eh.
Ai ni bana so in yi girki ba albasa.
Gaskiya ne. Kuma ai dama sun fi tafiya tare.
Ai tana
Sannan kuma ga ƙarin abun ma za mu ɗan ƙara da ɗan dafaffen ƙwai.
eh.
Ka a ce masu kallo, ka a ce abubuwan namu sun yawa, ba yawa suka yi ba.
A'a, ai shi ciki gata ake masa.
Sosai.
Saboda sai ya ɗauka ne ake iya fita a nemo.
Sosai. Gaskiya ne.
Musamman mu a wurin maza, kai har ku matan ma.
Mm. A har mu ma ɗin in ciki bai ɗauka ba ina za a samu ma ƙarfin dafawa.
To kin gani? Babu, babu, babu.
Ba wannan. Kamar ya kamata za a iya fara juya shi ko?
A hankali a hankali. Eh, za a iya fara juyawa tunda ai in kika kula ko ina da ko ina ya samu. Ai da a ce wannan wuri ne da ake bugo waya.
Mm.
Kina ji ko?
Mhm.
To idan matata ta bugo waya ta faɗa maki ƙwarewa ta akan soyayyar kifi, To da ƙarshe ma sai na yi kasuwa.
Kar ka damu.
Eh.
A'a, ba ruwana.
Ya?
Wannan magana ba da ni ba. Abinda kawai zan ce shi ne, idan bata bugo waya yanzu ba, za mu haɗe da ita a comment section.
Eh. Eh. To shikenan, to ba komai.
To, bawan mata.
Kina ji? To ban dai manta da shinkafar mu tana kan wuta ba.
Eh, dan buɗe mana ita muga a wani hali ma take ciki yanzu.
To shikenan. Yanzu na san ta yawwa ta ɗauko tsotsiya.
Eh, kaga ta ɗauko tsotsewa. Gaskiya ne.
Kaɗan ya rage.
Masha Allah.
A ɗan sake bata lokaci.
Eh.
To sai mu dawo bayanin kifi.
Eh.
Idan kika kalli yadda kifin nan ya bayar yanzu, to kin tabbatar da cewa wannan kifin ya soyu.
Masha Allah.
Kifi ya soyu, saboda haka abin da ya rage to sai a tsame shi daga cikin mai.
Kwashe shi za a yi kenan.
Eh, shi ba saukewa ake ba, tsamewa ake a raba shi da man. Sai a kawo gefe yadda zai ƙara tsanewa, sai a aje.
Eh.
Kina jin bayanin nan ko?
Gaskiya ne, na yadda cewa ana taya madam girki.
Eh.
Yanzu na yadda ga zahiri tabbas.
Ai mu in mun faɗa kawai to haka ne. Ƙwarai da gaske. To kina ganin yadda kalar kifin ya koma? To wannan fa kalar duk ta zama haka ne a sanadiyar wannan kayan ƙamshin.
Ƙanshin, eh.
Eh, da ɗan
Kaga ɗan wannan duhu-duhun ba wai yana nufin ƙonewa yayi ba.
eh, a ba ƙonewa ba ne.
Akwai abin da aka sa masa.
Kayan daɗi ne.
Gaskiya ne.
An canza masa kala ne. Wanda duk da mai kallo zai samu damar ɗanɗanawa.
In bai ɗanɗane ba ai suna gwadawa.
To suna gwada? To shikenan. To bari ki gani, bari a ida tsame shi gabaki ɗaya a ciki. Yawwa. To gabaki ɗaya kin ga na gama tsame kifin daga cikin mai.
Mun gama tsame kifinmu.
To sai a bar man ya huce.
Sai dai mu bar shi ya huce. Masha Allah. Gaskiya ne, to bari mu je mu sallami masu kallo dan suna jiran mu.
To shikenan, to bismillah.
To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yanda shinkafa da waken mu da kuma soyayyen kifin mu na yau suka kasance. Masu kallon mu, sannun mu da isowa teburin ɗanɗane na cikin shirin Akushi da Rufi kuma na tasha Arewa 24. Idan ba ku manta ba dai, yau a shirin namu mun bakunci jihar Katsina, kuma yau abin da muka muku ita ce shinkafa da wake, amma dai zan iya cewa ta musamman ce. Dan daga yadda kuke gani kun san cewa an ɗan ƙara mata 'yan abubuwa da za su ƙara mata armashi. Ba tare da ɓata lokaci ba zan ba wa mai ɗanɗanon mu dama. Na so a ce na lallaɓa shi a bayan fage ya bani na ɗanɗanon nan, amma dai to an ce ka karrama baƙonka.
Eh.
Musti ɗan Gambo, ga shinkafa da wake.
Ranki ya daɗe. Na'am.
Kar ka ƙarasa ɗaya sunan nan fa.
A ba zan ce dodon mata ba.
A to ai kuma kun ji ya faɗa ne tunda aka ce wai muna da bawan mata sannan kuma dodon mata ya zo.
Eh.
To bismillah dai, amma dai na so a canja mai ɗanɗanon nan.
To alhamdulillah, abinci yayi kyau gaskiya. So yanzu zan iya fara?
Za ka iya fara.
Zan iya sa hannu?
Zo ka wanke hannunka.
Bari in wanke hannuna saboda in ɗiba da yawa ko? Yawwa.
Ai ni na ma fa gane irin hakan nan.
Yawwa.
Ka ci da hannu ya fi ba da ma'ana.
Ai
Yawwa, an goge hannun ko?
ai sunna ce, lada ke akwai.
Sosai. Ka san shi fa wancan cokali ɗaya ne, shi kuma wannan guda biyar yatsu.
To akwai bambanci gaskiya, gaskiya.
So kaga ai wannan zai fi baka yatsun, zai fi baka abin da ake buƙata.
So yanzu in fara?
Ka riƙe maka shi tunda da hannu kake so ma ka ci.
Yawwa. In fara ko? To bismillah. Ai tunda ana yin girkin nan nake jiyo ƙamshi. Na ce Allah ya ci da ni.
Gaskiya ne.
Sai aka ce in zo in yi ɗanɗano.
A to ai kwa gashi. Rabonka ya rantse.
Eh.
Bismillah.
Kafin ka ce komai, ka ƙara wata lomar, amma ka gutsuro da kifin ka haɗa.
Bari in ƙara, bari in ƙara. Zan ƙara. Kamar guda nawa? Kamar loma nawa zan ƙara?
Gutsuro dai, haɗa da kifin ka gutsura da shi ka haɗa.
Amma dai ba loma biyu kawai ake ba ko?
Eh.
Da ba gabana aka yi girkin nan ba.
Gama cinyewa tukunna, za mu yi labarin. A'a, kar ka ƙara tukunna, cinye na bakinka tukunna. Na maka alƙawarin zan baka ka tafi da shi.
Yawwa, to alhamdulillah.
Na maka alƙawari yauwa.
A to.
Cinye na bakin naka sai ka gaya mana. Bawan mata, yau fa kamar ka ɗan girgiza dodon mata.
Hajjaj.
Wato kin san me ban mamaki?
Mm-mm.
Yadda na ji waken da shinkafar sun yi laushi gaba ɗaya sun dahu.
Masha Allah, yanda ake so.
Kuma ba tare aka zuba su ba fa.
Daban-daban ne amma sun haɗe gaba ɗaya ai.
Alhamdulillah, gaskiya girki yayi miliyan bisa miliyan dubu.
A to wannan shi ne zaka cewa makin da mafi yawa da muka taɓa samu a cikin wannan shiri.
Wannan shine highest maki.
Shine highest maki.
To alhamdulillah, wannan bawan mata kai ƙoƙari.
Eh.
Eh.
To kin ga idan kika kalli sakamakon da aka samu na wannan girki da na gabatar da hannuna.
Gaskiya.
Eh, duk da dai dama ina tunanin kamar za a iya samun rashin adalci da farko tunda aka ce bawan mata da
Dodon mata, amma kuma ai gashi an girgiza dodon mata.
To amma da yake Allah shi yake tsarewa. Sai gashi kuma dai dole gaskiya ta fito.
Gaskiya ne.
Gaskiya alhamdulillah.
Kwarai da gaske.
Masu kallo, zan ba ku shawara.
Ta
Eh.
Kar ku saki yau ta wuce ba a yi muku irin wannan girkin ba. Exact irin wannan girkin.
Dodon mata, kar ka ba da matsala fa a gidaje, in ba a yau ba za a iya yi washe.
Dan ni In ma kina kallo na, ki girka irin wannan, gani nan zuwa. Yau zan
Bari mu je mu sallau masu kallo. To masu kallon mu, da haka za mu faɗa ɓangaren mu na Fatima's Moment, zan mu ga kuma wannan karan wace jiha za mu ɗauko muku. Ku biyo mu. To masu kallon mu, gashi Allah ya kawo mu ɓangaren Fatima's Moments, kuma dai yanda al'adar shi wannan ɓangare yake, muna bawa bakin mu dama don su ɗauko mana jiha ta gaba da za mu wakilta a cikin wannan shiri namu. Don haka bawa mata, bismillah kai ma.
To.
Sai a ɗauko mai rabo.
Alhamdulillah, ai tunda dai sakamakon abinci yayi kyau. To in Allah da nan din ma mai kyau zan ɗauko.
To Allah isa.
Eh. Kin ga na ɗan caccakuɗa ko?
Eh.
Saboda kar ma a yi tunanin ko yawwa. To alhamdulillah.
Masu kallo, an ɗauko jihar Jigawa.
Jigawa State.
Eh, so kaga daga yammacin arewa mun ƙara nuna koma shi ma dai arewa zan iya cewa, ko in ce yamma maso arewa din, ita ma dai a nan Jigawa take.
Kwarai da gaske.
Bawan mata, da haka muka zo ƙarshen shirin.
Na'am. To alhamdulillah.
Amma kafin kai sallama da masu kallo, shawara ɗaya ga mata da kuma shawara ɗaya ga maza a matsayinka na bawan mata.
Na'am. Eh, gaskiya ne. To alhamdulillah, an yi daidai dan dama ina so a zo wannan wurin. Shawarar da zan fara ba maza, su ji tsoron Allah. Su mata a wajensu kamar amana ce Allah ya ba su. Kuma wannan amana ranar gobe za a tambaye su ya suka gudanar da zama da wato matan da suka aura ko kuma matan da suka haifa. Saboda haka a yi ƙoƙarin kiyaye mutuncin mata kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Wannan shawara ce kenan da na ba maza. A ƙarshe ina masa addu'a Allah ya ɗora mata a kansu.
Amin.
Eh, to sai kuma a dawo ɓangaren su mata.
Mata.
Eh, mata dama ku bayan Allah ne, kowa ya sani. Sannan kuma mutane ne masu tsabtatattar zuciya saboda kuna yin biyayya ga mazajenku da sauran duk wasu abubuwa. In kika ga an samu akasin haka, to majority matsala dama daga mazan take fitowa. To saboda haka mata a ci gaba da haƙuri, ana yin biyayya a gidajen mazaje, sannan a ƙara ƙoƙarin ainihin shi iya girki.
Gaskiya ne.
Domin girki yana ƙara taimakon mace a gidan mijinta.
To ai sallama da masu kallo.
To alhamdulillah, masu kallo ga baki ɗaya, assalamu alaikum warahmatullah, ina muku fatan alkhairi.
To masu kallon mu, wa alaikum salam wa rahmatullah. A madadin kowa da kowa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, da kuma mai ɗanɗanon mu dodon mata, da kuma shi wanda ya mana girki muka girki tare da shi, wato bawan mata. A madadin kowa da kowa, ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa sai wani satin insha Allahu mu haɗe da ku a jihar Jigawa. Amma dai kar ku manta, shirin Akushi da Rufi yana raya ɗanɗanon arewa. Kada ku kalla kawai, ku ɗanɗana al'ada.
Assalamu alaikum. Ok, to yanzu kin ga kamar na gaya maki dama muna akwai option, za a iya sa kifi a sa kwai ko kuma a haɗa su baki ɗaya.